Muradin zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Har yanzu muna ci gaba da karanta muku littafi mai suna Gadar Tsautsayi, kashi na 5. Zuwan Innayo mahaifiyar Yusuf gidan ya sake tayar da sabon rikici. Ga takaicin sunan da aka saka wa jikar tata ta wajen babban ɗanta, wai ba sunanta ba ne. Don haka ta shiga tsakanin matan Yusuf ɗin don ta gwara kansu. Sai dai bata samu damar hakan daga wajen Zainab ba. Hakan ya sa ta koma ta haɗe kai da Atika, wadda ta fuskanci bayan kishin da take yi da Zainab ɗin har ma da hassada. Cikin lokaci kaɗan arziki ya sake ninka na baya. An yi auren Salma autar Innayo, ta auri wani abokin Yusuf, ita ma Sa'adatu ta koma ɗakinta, inda Yusuf ya zama gatanta, ya ba ta jari mai tsoka ya ba wa mijinta. A lokacin Shahida tana da shekaru 2 da haihuwa. A lokacin da Yusuf ya sake samun faraga ya buɗe kamfanoni har guda uku a kusan lokaci ɗaya, waɗanda shahararsa ɗan ƙanƙanin lokaci ya bayar da mamaki. Hakan ya sa ya ƙara faɗaɗa kasuwancinsa har ƙasashen waje yana fita. A lokacin ne ya ƙara auren matarsa ta uku Ruƙayya. An yi tashin hankali sosai don Ruƙayya ƙanwar ƙawar Sa'adatu ce. Hasali ma ita ce ta haɗa auren. Kuma kai tsaye Innayo ta goyi bayan hakan. A dalilin wannan aure har saki ɗaya sai da aka yi wa Atika saboda kalamai na rashin ɗa'a da ta rinka jifan Innayo da su. Yusuf ya taka mata birki ta ƙi ji, ita dai Zainab ta zama 'yar kallo ba ta tankawa. Ko wani abu aka yi mata wanda ya dame ta, tana zuwa ta sami yayarta Saude ta bata shawara, ita kuma takan bata haƙuri ta bata shawarwari masu kyau. A haka aka yi auren. Tun sanda aka yi auren Ruƙayya ta so ta da fitina. Sai dai laulayin da ya riske su kusan lokaci guda ne ya saka kowacce ta kama kanta. Kusan lokaci ɗaya suka haihu da Atika. Ita Atika ta haifi namiji, ita kuma Ruƙayya ta haifi ɗiya mace. Hakan ya saka Atika alfahari ganin ita ce ta haifi ɗa namiji. Duk da farin cikin haihuwar da Ruƙayya ta yi, amma tana jin zafin wannan fifikon, amma sai ta saka a ranta ai yanzu aka fara. Ranar suna namijin ya ci suna Safwan, macen kuma aka sanya mata sunan Ummi wato Zainab. Hakan ya sake tayar da bala'i na gaske. Dan Atika ta ce babu wata kishiya da ta isa ta haifa mata ya har a saka mata sunanta. Ita ma Innayo sai zuga ta take yi saboda ta ga rashin dacewar saka sunan nata. Wannan issue akan yarinyar nan har yaji sai da Ruƙayya ta yi, ta bar yarinyar a gidan ta tafi gidansu, amma Alhaji Yusuf ya ɗauki yarinyar ya danƙa wa Zainab, ya ce ita kuma kar ta dawo, babu inda zai je. Ko da ta dawo sai ta zo tare da 'yan uwanta, babu kalar rashin mutunci da cin mutuncin da basu yi wa Zainab ba, amma bata kula su ba. Sai dai ta ba su jaririyarsu. Hakan ya sa Ruƙayya ta haƙura aka ci gaba da kiran yarinya da suna Iman. To sai wata sabuwa kuma, duk da haihuwar da matan suka yi a kusan lokaci ɗaya, hakan bai saka ya iya haɗa soyayyar Shahida da ta kowanne yaro ba. Hakan ne ya tayar da rikici sosai, musamman ma da matan gidan nan suka ƙara hayayyafa. Amma ita Ummi ko ɓatan wata bata sake yi ba tun bayan haihuwar Shahida. Hakan yana damunta matuƙa, amma ta miƙa lamuranta ga Allah. Ta rungumi 'yarta tilo ta ci gaba da kulawa da ita. Shahida tana da shekaru 7, Yaya Saude wadda ake kira da Hajiya Saudat a yanzu haka ta koma Egypt da zama saboda wani ɗan ƙanin mijinta da ta riƙe ya yi mata komai ya mayar da ita uwa. Kasancewar ya rasa iyayensa tun yana ƙarami, ba su cika gaisawa sosai ba saboda a can baya babu waya sosai. Sai dai bayan wasu shekaru masu yawa sun dawo inda suka samu mummunan labarin abin da ya faru da Shahida. Yanzu haka ma ba a san inda take ba. Yaya Saude ta yi kuka sosai, ta ci burin ina ma ana dawo da hannun agogo baya. Da ta dawo da baya ta dawo ƙasar don ta ɗauki Shahida, wanda har zuwa yanzu kukan da ta fita tana yi ya kasa barin tunanin mahaifiyarta. To daga lokacin da Hajiya Saudat ta sake komawa Egypt bata sake waiwayar Najeriya ba sai yanzu. A daidai katafaren gidan da Alhaji Abubakar wanda Saudat ta riƙe ya gina mata, Hajiya Zainab ta yi parking ba tare ta iya jiran mai gadi ya buɗe gate ɗin ba, ta kwankwasa ƙofa. Yana buɗewa bata tsaya amsa gaisuwarsa ba ta wuce cikin gidan. A katon luxury parlour ɗin ta iske dattijuwar tana shan kayan marmari da mai aikinta ta yi mata blending. Tana shiga bata yi wata wata ba ta faɗa jikinta ta fashe da kuka. Dan murmushi Hajiya Saudat ɗin ta yi, ta ɗago tana faɗin, "Za ki ƙarasa jikin tsufa autar Hajiya, zauna mu yi magana. Wannan kukan ba shi da wani amfani, ya kamata ki san zuwa yanzu kin girmi kukan banza Zainab." Hajiya Zainab ta gyara zamanta ta goge hawayenta cikin karyewar murya ta ce, "Na rasa yadda zan yi miki bayani ne Yaya Saude. Abubuwa sai sake lalace min suke yi, ina kewar 'yata, aƙalla ko da a ce ina jin motsinta zan ji sanyi. Asilar wannan abu da ya faru har yanzu ina fuskantar dariya da izgilanci da gori daga wajen kishiyoyi har ma da 'ya'yansu. Ga ki ba kya nan Yaya Saude, ina cikin wani hali." Ta ƙara shi hawaye na zubo mata sosai. Abin ya taɓa Hajiya Saude matuƙa, amma sai ta yi murmushi cikin dattako ta kama.
Hannunta ta miƙar da ita tsaye. Kai tsaye suka nufi dining area. Hajiya Saudat da kanta ta zuba mata abinci. Dama ta saka an dafa mata abin da ta san tafi so, sakwara da miyar agushi. Ta tura mata gabanta tana faɗin, "Bismillah autata." Kallon abincin Hajiya Zainab ta yi, tana shirin yin magana Hajiya Saudat ta ce, "Kin san bana son musu ko? Na ce kawai kici." Bata sake yunƙurin musantawa ba, ta fara tura abincin nan da ƙyar. Hajiya Saudat ta fara bata labarin yadda ta yi rayuwa cikin farin ciki a Cairo. Tuni ƙunci ya fara kwaranyewa daga zuciyar Hajiya Zainab, tana murmushi ta ce, "Ki ce daɗin ki kawai kike sha Hajiya. Gaba ɗaya kika manta da mu, kika bar mu da kujiba kujiba." Hajiya Saudat tana murmushi ta ce, "Bari kawai auta. Ai da an fita da ni na fara zaga ƙasar sai kawai na tuna da auta, sai na ji kamar na ce a zuwa ɗauko min ke mu huta tare, mu ga gari, gari ya gan mu, abin dai sai wanda ya gani kawai." Murmushi Hajiya Zainab ta yi tana faɗin, "Gaskiya dai sai wanda ya gani Hajiya. Lallai kin more, har wani jaji-jaji kika yi fa." Hajiya Saudat ta yi ‘yar dariya ta ce, "Ke ma dai gashi nan ai, baki duhu ba, sai wani ƙara murjewa da kika yi, kin yi kyau, da alamu dai Yusuf yana kulawa da autar Hajiya." Zainab ta yi ‘yar dariya kawai, amma kallo ɗaya Hajiya Saudat ta yi mata ta gane dariyar ta yaƙe ce, sai dai bata tanka mata ba. Nan suka ci gaba da cin abincin tare tana tsokanar ta. Bayan sun kammala suka yi sallar azahar, sannan Hajiya Saudat ta ja hannun Hajiya Zainab zuwa ɗakinta, zaunar da ita ta yi, sannan cikin kwantar da murya ta ce, "Zainab, fuskance ni mu yi magana kin ji? Haba Zainab, menene dalilin da yasa a yanzu zaki nuna raki bayan hakan ba ɗabi'ar ki bace? Menene dalilin da yasa zaki nuna rauni alhali ke ɗin ba mai rauni bace? Ganin hawaye a idanunki a yanzu a dalilin ƙaddar ta sami yarki ya sa jikina yayi sanyi. Nake jin kamar na gaza a kanki, kamar akwai abin da ban sauke ba. Haka ne ko?" Kuka ne ya ƙwace wa Zainab, tana kukan ta ce, "Yaya Saude, na kasa jurewa ne, ‘yata ta ɓata, a yanzu tausayawa nake buƙata, sannan kuma kin iya addu'a, kin dogara da Allah, kin tabbatar shi ne zai iya yi miki komai, kin nemi ɗauki daga gare shi, to ki koma ki jira sakamako. Allah baya taɓa baiwa bawansa wanda ya dogara da shi kunya. Ki zamo baiwar da ta dogara ga Allah kuma ta tabbatar Allah zai yi mata komai. Wallahi azim babu wani bawa a duniya da zai iya yin galaba a kanki ko da da magana ne. Addu'ar uwa akan ɗanta karɓaɓɓiya ce. Koma ga Allah, dage da addu'a, ki ta gaya wa Ubangiji, da izininsa za ku ga kyakkyawan sakamako mafi alkhairi da amfani. Wani kuka da damuwa da sanya takaici a rai duk ba naki ba ne Zainab." Cikin rawar murya ta ce, "Amma Hajiya, yanda suke nuna min fifikon ‘ya'ya yana matuƙar damuna. Kirikiri suke nuna min cewa ‘ya'yansu ne, kuma tawa ‘'yar rashin tarbiyya ta yi aka kore ta, sannan kuma ina musu hassada akan nasu yaran." ‘Yar dariya Hajiya Saudat ta yi ta ce, "To sai me? Ke dai har gobe ban ce ki cire hannu akan yaran ba, saboda ubansu bai taɓa nuna cewa ba naki ba ne. Sannan a matsayinki na babba dole sai kin kawar da kai. Babu wanda ya rubuta ƙaddarar da za ta same shi, sannan batun rashin tarbiyya kuma su ma sun san ƙarya kike yi. Kamar yadda baki da iko akan halayya da ɗabi'un Shahida, su ma ba su da iko akan halaye da ɗabi'un yaransu. Babu ruwanki da abin da aka ce, abin da za a ce ko ake cewa. Ki mayar da hankalinki kawai wurin Ubangiji, wanne sakamako zan samu a wajen Allah. Kina rayuwa da mijinki lafiya ƙalau. Don Allah ki yi haƙuri ki ci gaba da yi masa biyayya. Allah ya tsare Shahida ya dawo da ita cikin aminci." A raunane Hajiya Zainab ta amsa da amin Hajiya. A nan Hajiya Zainab ta kai yamma kafin ta yi wa Hajiya Saudat sallama ta tafi gida. Hajiya Saudat ta rako ta tana ci gaba da bata shawarwari kafin ta shiga mota. Pacha Ibiza Club. Kamar yadda ta saba a kowane lokaci, dogon wando ne baki a jikinta, sai dai rigar yau t-shirt ce fara, kan nan nata babu dan kwali sai pickup ɗin da ta ɗora kalar rigar jikinta. Gabanta katuwar tukunyar shisha ce, irin wadda ta saba amfani da ita lokaci zuwa lokaci. Tana ɗan jan hayakin shishar tana limshe idanu tana buɗewa. A hankali ta ɗaga kai tana ƙarewa mutanen da suke cikin club ɗin kallo, musamman matan da suke kan dandali suna taka rawa. A hankali ta mayar da kai ta kwantar akan kujerar take zaune tana limshe idanuwanta. A hankali ta buɗe idanuwanta da ya canja kala saboda hayakin shishar da ta banka wa cikinta. Ta zuba su akan matashin baturen da yake tsaye a kanta yana kallonta da murmushi a fuskarsa. "Leonardo, welcome," ta faɗa tana gyara zama. Waje ya samu ya zauna, ta miƙa masa hannu kamar wanda za su gaisa. Sai ya sa mata takarda a hannun. Sannan ya yi mata inkiya da idanu. Ba tare ta yi magana ba ta jinjina kai, sannan ta mayar da kanta ta kwantar a jikin kujerar da take zaune. Dukan abin da yake faruwa yana daga can gefe yana kallon su. Ya tabbatar akwai abin da suke shiryawa a nan ɗin. Don haka sai ya zuba mata idanu ya ga gudun ruwanta. Bata jima a wajen ba ta miƙe don tafiya. Shi ma sai ya fara yunƙurin miƙewa don barin wajen. Dama gaba ɗaya ya takura da hayaƙin Taba da na shisha, ga kuma warin giya. Tana dab da shiga mota ta ji ya ce, "Hi." Juyawa ta yi tana kallon sa. Ya yi kyau sosai a cikin wasu T-shirt da wando wanda suka karɓi farar fatarsa. Yana murmushi cikin harshen Hausa ya ce, "Barka da wannan lokaci, babbar yarinya. Wane ne kai?" Ta jefa masa tambayar tana kallon cikin idanuwansa. Murmushi yayi yana ɗan buɗe idanunsa ya ce, "Ni ma ɗan Najeriya ne kawai. I am very happy na haɗu da 'yar ƙasar mu a wata ƙasar." "Wane ne ya ce maka ni 'yar Najeriya ce?" Ta jefa masa tambayar tana kallon cikin idanuwansa. Kai tsaye ya amsa mata da faɗin, "Haba madam, duk inda na ga ɗan uwa ai zan gane shi. Yanzu dai kaya nake buƙata kuma ina da tabbacin zan samu a wajenki. Yaya za a yi?" Kallonsa ta tsaya yi kamar mai nazari. Yayi ɗan murmushi ya ce, "Kar ki damu, babu mai jin me muke cewa. Nan a Spain muke, ba Najeriya ba ce." Still da shiru ta yi, har zuwa yanzu ba ta da niyyar magana. Yayi murmushi sosai ya ce, "Baki yarda ba? Sunana Mubarak, and you?" Ya miƙa mata hannu don su gaisa. Daga inda yake yana iya kallon yadda ta razana da jin sunan. Duk da kallon tsanaki da take bin sa da shi, wanda yake da tabbacin akwai abin da take son ganowa. Dan murmushin da yake yi ne ya saka ta ɗaure fuska ta ce, "Ka san ina siyar da kaya amma baka san sunana ba? Wannan ai abu ne mai sauƙi. Na ga yadda kike naki business ɗin, kuma da yake mun saba da 'yan harƙalla, a duk inda muka gansu muna gane su. Ni dai sunana Mubarak, ke fa?" Kawar da kai ta yi ta ce, "Tunda ka san aiki na, sai ka nemi sunan nawa. Na san zaka samu." Daga nan ta haye kan bike ɗinta ta tayar. A 'yan mintuna ta bula masa ƙura ta bar wajen. Binta ya yi da kallo yana murmushi kafin ya zaro wayarsa ya kira Awal da suka zo ƙasar tare. Mintuna kaɗan ya fara magana. "Awal, ga ta nan mun haɗu, mun yi magana, kuma da alamu ma ba za ta yi turjiya mai yawa ba, za mu samo kanta. Be ready, kowane lokaci daga yanzu za ta iya shiga hannu." Awal ya sara masa a cikin wayar ya ce, "Best of luck, sir." Bayan barazanar da ta yi masa na ƙwace wayar direban Amna, Haisam ya sauya tako na bincike a kanta. Ba tare da sanin 'yan tim ɗin nasa ba, Haisam ya gano cewa tana shirin barin ƙasa zuwa Spain, sam bata san jirgi ɗaya suka hau da shi ba. Sai dai shi a maimakon Ibiza kai tsaye Barcelona ya nufa. Ya ci gaba da bincike a sirrance ta hanyar wasu yaran Roxy ɗin da ya ba su wasu maƙudan kuɗaɗe. Tsawon kwanaki 6 ya ɗauka yana tattara bayanai akan Roxy, sai dai har zuwa yanzu bai samu cikakken tabbacin daga inda Roxy ta fito ba. Ya dai samu sunanta da kuma tabbacin ita ɗin 'yar Najeriya ce. Ya samu nasarar bincikar inda ta sauka a Ibiza, ya ci gaba da bibiyar ta. Ta yi harƙalla da su Alejandro, hasali ma abin da ya kawo ta Spain kenan, inda ta damƙa kayan maye dangin su cocaine waɗanda darajar su za ta iya kaiwa ta dala miliyan 2 a hannunsu. Ya kwashi wasu kwanaki yana bibiyar ta har sai da ɗaya daga cikin yaranta waɗanda suke yi masa aiki a sirrance suka sanar masa kwanaki 3 ya rage mata a Spain, sannan ya tunkare ta bayan fitowarta daga club. Washe gari tun da safe Haisam yake ta cuku-cukun yadda zai iya samu kan Roxy, wadda zuwa yanzu ya san sunanta, sai dai ba shi da garanti akan komai da ya sani daga gare ta. Kuma yana fatan bata san shi ba, ballantana hakan ya bashi matsala, dan ya tabbatar sai ya kama ta da ikon Allah. Da yammaci bayan ya gama shirin sa tsaf, yana jiran dare don tafiya club ɗin da suka haɗu da Roxy. Ko a cikin boat ɗin da ya tsallakar da shi zuwa Balearic Island, bincike da nazari yake yi don ya san wace ce wannan yarinyar wajen kaifin basira da iya taku. Shekaru 2 ta ɗauka tana jijjiga hukumar tsaro, babu yadda za a yi mutum mara basira da fikira ya iya yin hakan saboda ƙwarewa da sanin makamar aiki ta jami'an tsaron Najeriya. A inda ya saba gano ta ya ganta tana zaune tana busa hayakinta na shisha kamar yadda ta saba. Gefenta yaronta David ne, sai Oga Boss, sai yarinyar ta Hanna da suke ta yin hira suna shewa, amma ita hankalinta yana kan shishar da take zuƙa, sai wayar da take dannawa lokaci zuwa lokaci. Kai tsaye wajen ta ya nufa yana faɗin, "Hi Hamosa." Dukkaninsu ɗagowa suka yi suna kallon sa kusan a tare, amma banda ita da ta ɗago daga baya hankalinta a kwance. Yayi murmushi yana faɗin, "Barka, sorry, zaki ga ina yi miki magana da Hausa. Na fi son na rinƙa jin daɗin mu'amala da ɗan ƙasarmu da yaren ƙasarmu." David da yake bin sa da kallon raini ya ce, "Wane ne kai?" Kai tsaye Haisam ya ce, "Ka bari mu gama magana da uwar ɗakin ku, ku ba mu waje mana." Kusan a tare suka kalli Roxy, wadda ta ja hayaƙin shisha ta fesa shi a fuskar Haisam da take kalla kai tsaye kafin ta ce, "Ku ba mu waje mu ji da me ya zo." Babu musu suka miƙe suka bar wajen, shi kuma ya samu waje ya zauna yana fuskantar ta. "Good evening," ya faɗa da harshen Spaniyanci. Kallonsa ta yi kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta yi murmushi ta ce, "Ka gaji da yin yaren naka kenan sai ka ari na wani?" Dan murmushi ya yi shi ma ya ce, "Kin san Bahaushe ya ce idan mutum ya je gari ya ga kowa da jela, shi ma sai ya samu ɗan zirin tsumma ya ɗaura." Ta jinjina kai tana faɗin, Kenan kai ma ɗaurawa kai dai ko? Ya ɗan jinjina kai ya ce, kusan haka. Ta ce, well, lafiya dai ko? Menene dalilin da yasa kake ta bina ne? Kai tsaye ya ce, kasuwanci nake so mu yi. Ina son na shigar da kaya zuwa Najeriya amma na gagara saboda wahalar da hakan yake bani. Shine na zo na nemi alfarmar hakan daga gare ki. Idan ma kina da wani connection ɗin ko dabarar hakan, I'm ready ki bani, dan bana jin daɗin yadda ake kama min kaya. Gashi kuɗaɗe da yawa nake asara. Da kallo ta bi shi har ya gama jawabinsa ba tare ta ce uffan ba, sai hayaƙin shishar take ci gaba da zuƙa tana fesarwa. Sun kwashi kusan mintuna 2 cikakku a haka ba ta yi magana ba, ta zuba masa idanu kawai tana ci gaba da shan hayaƙinta, shi kuma ya yi shiru yana jiran amsarta. Zuwa can ta dube shi kallon ƙasan ido ta ce, menene dalilin da yasa ka fara business ba tare da kana da dabarun yin hakan ba? Murmushi yayi yana gyara zama ya ce, ai da ni da ke bambancin ya kai tsawon sama da ƙasa ranki ya daɗe. Ku ne manyan 'yan kasuwa, ku ne iyayen gidanmu a wannan harkar. Why not ki yi min jagora? Na san za ki iya tsallakar min da kayana. Ɗauke kai ta yi daga kallonsa tana jinjina kai, a hankali ta ce, yaushe ka shirya fita da kayan? Kamar mai jira cike da ɗoki ya ce, duk lokacin da kika tsara, yanzu feedback daga gare ki nake jira, ki gaya min maximum abin da zaki ɗaukar min da abin da zan biya. Miƙewa ta yi ba tare ta kalle shi ba ta ce, mu yi magana next time. David zai karɓi phone number ɗinka, za ku yi magana da shi. Akwai gidana na sirri da nake ganawa da baƙi. Za a kawo ka zuwa gobe, saboda zan bar country ɗin nan in less than 48 hours. Murmushin fuskarsa ne ya faɗaɗa ya ce, alright, thank you so much ma. Bata kula shi ba, ta yi hanyar ficewa daga club ɗin. Ya bi ta da kallo yana murmushi kafin ya fito da wayarsa. David ne ya ƙaraso inda yake ba tare da ya yi masa magana ba, ya miƙa masa hannu ya galla masa harara. Haisam ya miƙa masa compliment card ɗinsa ba tare da ya kalle shi ba, sannan ya miƙe ya nufi hanyar fita daga club ɗin. Washe gari tun da sassafe yake jiran kiran wayar Roxy, amma shiru, babu wanda ya kira shi har wajen 11 na safe. A lokacin ya gama magana da su Awwal sun yi shiri cif, sai wajen ƙarfe 2 wayarsa ta yi ƙara. Ya ɗaga yana duba wayar, unknown number ya gani, ba tare da damuwa ba ya ɗaga wayar. David ne a daƙile ya ce, kana ina ne? Kallon restaurant ɗin da yake yayi ya ce, ina wani restaurant ne. Ya sunan restaurant ɗin? Haisam ya gaya masa. David ya ce, okay, to yanzu ka fito zuwa bakin titi, ka bi hannunka na dama. Bayan ka tsallaka titi, ka yi doguwar tafiya za ka same mu, sai mu ƙarasa wajenta. Okay, babu damuwa, ya faɗa yana miƙewa don ficewa daga wajen. Yana fita ta cikin earphones ɗin da ke kunnensa, ƙasa-ƙasa ya furta, get ready men. Suka amsa kusan a tare da faɗin yes sir. Kamar yadda David ya gaya masa, babu ɓata lokaci ya bi hanyar da ya kwatanta masa ba tare da tunanin komai ba. Yana tafe yana bin hanyar da kallo don babu mutane. Daga can nesa ya hango David yana ɗaga masa hannu, kai tsaye ya miƙe don isa gare shi. Amma me? Kafin ya ƙarasa, wani mutum da fuskarsa take a rufe ya dira a gabansa, kuma ba tare da ɓata lokaci ba ya hura masa wata powder a fuskarsa. Babu ɓata lokaci ya sulale a wajen cikin fitar hayyaci, wanda shi kansa ba zai ce ga halin da ya shiga ba. Ba zai iya tuna lokacin da ya ɗauka a wannan halin ba kafin Allah ya nufe shi da farfadowa. Sai dai tun kafin ya gama wartsakewa ya ji shi a daddaure gamgam, yanda numfashi ma sai da ƙyar yake iya yi. Dishi-dishi ya fara ganin mutane a kansa. A hankali kuma ganinsa ya dawo tartar, ya ƙarewa kansa kallo inda yake ɗaure da wata ƙatuwar igiya kafin ya kalli inda mutane suke. Su shida ne, Roxy da yaranta biyar, cikinsu har da David da Hanna, sai kuma waɗanda ya biya kuɗi don su fallasa masa sirrin Roxy. Tasowa ta yi tana taku ɗaiɗai tana murmushi, ta ƙaraso gabansa ta durƙusa kusa da kansa, tana kallonsa tana sake waro kyawawan idanuwanta. Hi, barka. Sunana Roxy, shahararriyar 'yar safarar miyagun ƙwayoyi daga ƙasa zuwa ƙasa, sannan kuma babbar 'yar Yahoo, wadda jami'an tsaro suke neman ta ruwa a jallo. Yau dai ga ta ga jami'in tsaro. Juyawa ta yi tana kallon su David tana murmushi. Ya sunan shi ma? Gaba ɗaya suka haɗa baki wurin faɗin CSO Haisam Abdulmalik Madaka. Nan suka kwashe da dariya. Haisam dai yana kwanciya ɗaɗɗaure yana kallon su. Gaba ɗaya ji yake yi ya muzanta, don tun daga yanzu ya fara ƙyanƙyaso cewa matar nan ta raina masa hankali ne. Bai gama tunani ba ta ci gaba da magana bayan ta miƙe tsaye tana aika masa da wani irin kallo. Na san jami'an tsaro suna nema na sama da shekaru. A tunaninka ni wawuya ce zan zuba idanu ina zuƙar shisha da fasa akan tsin mutane ina shagali? Gaskiya kayi kuskure dan uwa. Yanda kuke bibiya ta haka nake bibiyar ku. Tun lokacin da ka amshi wannan case ɗin kace a baka wata guda dan ka kama ni nake bibiyar ka. Gashi watan yana so ya ƙare amma har yanzu babu labarin kama ni. In fact, dan ma na sa ka ji ka kusa cimma burinka yasa na haɗa Maka wannan trap ɗin. Na san kana cikin jirgin da na biyo zuwa Spain, amma da muka sauka a Barcelona sai baka biyo ni Ibiza ba. Kafin ka ƙaraso zuwa club ranar farko, akwai yarana da suke kular min da shige da ficenka sun sanar da ni. Lokacin da ka zo muka haɗu a farko, na saka an sake yi min bincike a kanka har yaran da ka zo da su. Finally, lokacin da kake waya kana communicating da naka yaran, na yi hacking wayar, na ji komai. Don haka na bari ka gama shirinka, sannan nema na zo da nawa shirin wanda ya fi naka. Yarana da suke baka hint a kaina don ka kama ni, ni na ba su umarnin su yi hakan don ka haƙa ramin da zan jefa ka da kanka, kuma gashi a ƙarshe na yi nasara. Ina ƙara faɗa cike da alfahari, NOCCM, ka je ka ci gaba da bincike akan waɗannan letters ɗin da ka fara tun farko. Ina ga da ka gano ma'anarsu da baka sake attempting shiga gona ta ba. David, yi masa allurar nan. Babu ɓata lokaci David ya yi masa allura, a take kuma jikinsa ya saki, wani bacci mai nauyi ya yi awon gaba da shi. Sauraro, a nan za mu dakata, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce.